Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar na ya ba su dama. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, nake muku fatan an sha ruwa lafiya, kuma cike da Allah za mu kasance tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku barka da warhaka tare da fatan an sha ruwa lafiya.
To Salisu, ya ibada? Yau an kai 20.
Yanzu ya rage 9 ko 10.
Insha Allah. To muna fatan Allah ya sa muna cikin yantattun bayi.
Amin.
Allah ya sa muna cikin wanda za su dace. Allah ka riko da hannayen jagororinmu. Ka ba su ikon sauke nauyin da muka dora musu.
Amin, Abdullahi.
Salisu, mai siyasa take
To siyasa, ka san yayin da ake dakon ranar da za a karɓi mulki a hannun waɗanda a yanzu haka suke shirin barin gado da kuma masu karɓar, kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da 'yan majalisun tarayya.
Tarayya da na jihohi ma.
Kwarai haka. Yanzu haka babu wani abu da ke kai kawo musamman a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar sama da batu na shugabancin majalisa.
To a Salisu, abu ne da ya ci ya cinyewa, saboda har yanzu ita jam'iyyar APC ba ta fitar da yankin da ya kamata a tura shugabancin ba, wanda kuma hakan ya janyo mutu masu buƙatar shugabancin daga gurare daban-daban suke daɗa fito da yunwarsu a fili na nuna kwaɗayin yin mulki.
Ka san shugabancin majalisa wani al'amari ne mai matuƙar nauyi.
Kwarai da gaske.
Idan ka ɗauki ɓangaren zartarwa, za a ce shugaban ƙasa ga mataimaki.
Kuma mai matuƙar muhimmanci.
To haka majalisa ta ce mata biyu daga cikin turaku na jagorancin ƙasa.
Kwarai da gaske. Haka ne.
A yanzu haka ana nan ana ta faɗi tashin wane ne kowane ɓangare ne ma zai shugabanci majalisar nan guda biyu tagwaye kenan.
To kuma ka san duk da haka kuma wannan jinkiri da ake yi da kuma wannan kwaɗayin mulkin da abin ya fara janyo wato takun saƙa tsakanin waɗansu manyan 'yan siyasa da kuma waɗanda suke son wane ne zai yi.
Akwai jam'iyyun hamayya a gefe guda wanda su ma suna ganin akwai wata dama a wajensu.
Akwai zargi ma da wasu 'yan jam'iyyar APC a nan Kano suke ganin cewa wato jam'iyyar NNPP da jam'iyyar PDP na ƙoƙarin yin wani ƙulli a tsakaninsu domin su ƙwace ragamar jagorancin majalisar.
Wannan batu ya saje da kalaman Musa Mujahid Zaitawa, musamman da yake alakanta batun da maganganun da aka jiwo Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa yana yi akan ƙalubale ga shugabancin majalisar dattawa a ce an kawo shi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan.
Salisu, idan ko wannan maganganu ko in ce wannan zargi da shi Musa Mujahid Zaitawa yake yi suka tabbata gaskiya, to ina ga abin zai kawo kamar wani takun saƙa da wani sabon shafi na wata adawar siyasa daban da ba a taɓa ganin irin ta ba.
da ba a taɓa ganin irin
Bara mu saurari shi Musa Mujahid Zaitawa ɗin domin mu ji kalaman da yake faɗa.
Bisa bincike da muka yi na sanin dalilin da yasa Abdulmumin Jibrin Kofa yake Allah wadai da wakilcin majalisar dattijai zuwa Northwest, arewacin Najeriya, sai muka gano ashe ba don wani abu yake ba face dalilin haɗa kan jam'iyyarsa ta NNPP da jam'iyyar PDP domin da sauran jam'iyyu su ƙwace shugabancin speakership na majalisa, wanda a bincike da ya zurfi sai muka gano cewar wannan bawa Abdulmumin Jibrin Kofa yana yi ne don gina kansa, don shi wannan jam'iyyar adawa na farko dai jam'iyyar APC daga arewa da aka zaɓi Bola Asiwaju Ahmed Tinubu su yi asarar ƙuri'a su 2,700,000 da arewa ta bawa jam'iyyar APC, ya zama bata da wakilci daga arewa, wanda sabanin abubuwan da yake faruwa a baya, hatta ƙasar Lagos da aka bata vice president cewa ta safaya ne sai an haɗa mata da speakership, aka ɗauko speaker aka bata, ta samu cikakken ikon da ta samu roman demokuraɗiyya a jihar Southwest gaba ɗayanta, wanda dalilin wannan suka samu ministoci da shauransu. Amma yanzu Abdulmumin Jibrin Kofa baya duba talaucin da 'yan arewa suke fama da shi, da yunwa da rashin ilimi da rashin matsalar rashin tsaro, wanda ba mu da wakilci na Hausa Fulani a dukkanin wannan rukuni. Ko mataimakin shugaban kasa da ya zo, ya zo ne a matsayin karamar kabila ta Kanuri, ita ta bayar daga North East ba North West ba, amma cibiyar Hausa Fulani tana North West. Kuma shi Abdulmumin Jibrin Kofa ya sani, mun sani cewa kuma lokaci idan ya ci gaba da irin wannan taba arewa, za mu zo da bayani dalla-dalla na me tsakaninsa da tsohon gwamnan Nasarawa State. Amma yanzu.
Kifi na ganin ka bai koma. Muna jiran mu ga wannan layi da ya ɗauko na mutum 163 wanda yake so a naɗa shugaban majalisa shine a kan gaba ko kuma shi za a bawa, domin mun san duk wannan rigima da yake dan kansa yake, ba dan kishin arewa ba.
To Abdullahi, kaji Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, sai dai ka san fa su gwamnoni na jam'iyyar APC tuni suna nan suna ta gudanar da taruka akan wannan batu, wanda a yanzu haka ma aka ce akwai ainihin sun kira wani taron gaggawa tare da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC, wanda kuma aka ce taron ma zai hada da shi kansa zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu.
Bai Salisu, ka san ko a makon da ya gabata fa gwamnoni sun yi makamancin wannan taron a babban birnin tarayya Abuja, inda suka tattauna akan wasu daga cikin masu neman shugabancin majalisar.
Ai an ce an ƙaru ne.
An ƙaru ne, kuma kaga wannan yawan ƙaruwar suna ƙara zafi wanda Buƙata ce, kuma da yawa daga cikinsu suna ganin cewa abin yana nema dai janyo kamar wani sabuwar adawa a junansu.
Tunda akwai buƙata. To wani abu kuma da shi ma yake ƙara zafafa wannan al'amari, Abdullahi, shine batu na addini da kuma ƙabilanci.
Kwarai da gaske.
Idan ka duba kaga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dama ya samu matsala a batun Muslim Muslim ticket da aka yi.
Kwarai da gaske. Da aka da shi da Shettima nan.
Ya ɗauko Kashim Shettima.
Kwarai da gaske.
To shugabancin majalisar dattawan nan, idan ka duba a yanzu Ahmad Lawan ana ganin ɗan arewa ne kuma musulmi ne.
Haka ne.
Hatta shi kansa Femi na majalisar wakilai ana ganin musulmi ne.
Ana ganin Kwarai da gaske. Musulmi ne, duk da dai shi ba amma dai musulmi ne.
Duk da dai ɗan yankin kudanci ne. To duk da dai baya cikin kundin tsarin mulki. Idan an yi demokuraɗiyya ta ko ina ta faɗa, ba laifi bane a ce an samu shugabanci a waɗannan tagwayen majalisu.
Kwarai da gaske. Wala Allah a shirye-shiryenmu na gaba za mu nemo masana domin su yi mana fashin baki akan wannan batu, mu ga inda alƙalman suka dusa.
To haka yake, Abdullahi, amma kafin lokacin ka san tuni zababbu a majalisar wakilai ta tarayyar tuni suka fara shan yabo.
Ka san wasu daga cikinsu sun kamo wani kamun ludayi ne wanda kusan a ce da ba irinsa, tunda yanzu sun samu dama cewa an zaɓe su, kuma kafin a rantsar da su wannan Ramadan ɗin ya shigo, to suna amfani da wannan damar masu wasu daga cikinsu domin kyautatawa al'umma, wanda hakan yake nuna cewa in sun je majalisar ma za su ja mutane a jika su tafi da su.
Mun tare ɗan drum na Minjibir na kwanar Duma kenan ko?
Haka.
Ya ce sabon zababben wakilin su.
Wato Honorable Sani Adamu Wakili kenan, mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir.
Tun daga yanzu Ya ce tun daga yanzu alamu sun nuna Juma'ar za ta yi kyau.
Kwarai da gaske, duba da irin yadda ya tallafa wa al'umma musamman a wannan marasa ƙarfi, musamman a cikin wannan wata mai alfarma ba, wanda ya sa yake ganin cewa hakan zai kyau, har ma ya yi amfani da wannan dama yake kiran mutane cewa idan zaɓe ya zo na wannan cike gurbi, su ƙoƙarin su zaɓi jam'iyyar su NNPP, domin da haka ne za su samu domin ganin an kai Kano gaci.
Su ci gaba da yawa gwamnatinmu da muka samu ta Abba Gida Gida da 'yan majalisarmu na tarayya addu'a domin samun nasara a dukkanin harkokin da za a yi na mulki, domin a ci gaba da taimaka al'ummar jihar Kano. Duba da yanzu in ka kula akwai ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Ungogo da Minjibir, irin yadda gidauniyarsa take taimaka marayu, yanzu kuma gashi Allah ya bada nasara sai ya riɓanya irin abubuwan da ya na taimaka da marayu da kayan sawa. Ungogo da Minjibir ya taimake su sama da mutum 320. Saboda haka wannan muna godiya, kuma yasa muke kira talaka Ungogo da Minjibir su ci gaba da masa addu'a, domin yana da tsare-tsare na kawo ci gaba wanda 'yan majalisun da muka yi a baya wanda ba su kawo ba. Yasa mutanen Ungogo da Minjibir a ci gaba da tashi da addu'a domin ya je gwamnatin tarayya ya samo mana manyan ayyuka a taimaki al'umma ƙananan kuma Ungogo da Minjibir mu fita daga halin da muke ciki.
Su sauran 'yan majalisar da ka dinga yaba musu na baya, irin roman demokuraɗiyyar da kuka sharɓa ƙarƙashin su, duk kana so ka kore wannan nagartar tasu ne?
To ai sai ka fito ka faɗi wani lokacin da na yabi wani ɗan majalisa, shi dai gashi dama yana da gidauniya ne ta taimaka marayu, yanzu kuma ya zo ya ci gaba da yi. Shi yasa kuma muke kira da 'yan Ungogo da Minjibir a wannan kwana 10 da ya rage na watan azumin nan a ci gaba da tashi da addu'a domin ya samu dama da zai kawo mana ayyuka, in ya samu constituency ya kawo Ungogo da Minjibir a ci gaba da taimakon al'umma. Shi yasa nake kira da mutanen jihar Kano a ci gaba da taya sabon gwamnan mu da addu'a da hauren 'yan majalisar mu gaba ɗaya. Wannan kwana 10 da ya rage gwamnatin yanda za mu zo mai girma Abba Gida Gida ya karɓi gwamnati a taimaki al'ummar jihar Kano, su haɗu da 'yan majalisar mu irin su Allah Sani Adamu Wakili dan majalisar mu na tarayya, irin yanda ya fara yin abubuwa na alkhairi shine yau zaka tar da ya tafi gidan gaisuwa, yana da mu'amala da mutane, kuma in aka ci gaba da tahi da addu'a shine zai je kawo mana ayyukan alheri, hakkunan mu da za a samu a gwamnatin tarayya ya kawo mutanen Ungogo da Minjibir. Mu ne masa godiya, Allah ya riko da hannunsa kuma Allah ya riko da hannun zababben gwamnan mu na jihar Kano.
An ce fa akwai gilli a cikin zuciya.
Ku wannan gwamnatin taku da take shirin shigowa.
To ai zaka ji ma wani tsohon wanda muka kayar dan majalisar tarayya kullum magana yake ta kotu, ba wani barazana da wani mutum zai mana ta magana kotu, domin duk Najeriya ba inda aka yi zaɓe sahihi irin jihar Kano. Saboda haka duk wata propaganda da mutum zai zo
Tsoro kun ji tsoron da kotun ke.
To ai 12 ka ce 12 rana ka ci zaɓe, yanzu ka da ka ce a kwana 100 kaza kaza, wanda duk abin da zaka faɗa mutanen jihar Kano kawai jin ka suke, domin kai faɗaɗɗen majalisar tarayya ne. In Allah da gwamnatin mu za ta taimaki al'umma.
To Abdullahi, kaji Muntari Dan Drum na Kwanar Dumawa A Minjibir, ƙwarai da gaske.
Na Kwanar Dumawa ba?
Ina ganin ai sai mu gangaro jihar Kano ko?
Kai tsaye kuwa, saboda ka san ita ma fa jihar Kano ana nan ana dambarwa, duba da cewa a ranar Asabar mai zuwa za a yi zaɓen cike gurbi na wasu kujeru na 'yan majalisu.
Majalisar dokoki ta nan jihar Kano ba?
Da ma wasu kuma majalisun tarayya wasu kujeru da kuma karamar hukumar Fagge.
guda biyu, wato ta Tudun Wada da Doguwa Kwarai da gaske.
Kuma ka san ita jam'iyyar APC da take akan mulki yanzu, wadda take har hada kayanta, har yanzu fa tana ganin cewa tana da damar da za ta iya taka wata rawa wajen ganin kai nasara a wannan kujeru. Ita kuma jam'iyyar mai shigowa, jam'iyyar NNPP, tana ganin ai rawar da ta taka na karɓe mulki daga hannun jam'iyyar da take kan mulki, wane tana kuma wasu kujerun da za a yi zaɓen cike gurbi.
Wannan bai kai ya kawo ba.
Yawwa.
To daga ɓangaren gwamnatin mun sami damar jin ta bakin SA Comrade Ahmad Dauda Lawan.
Ya ce jam'iyyar ta APC a shirye take domin tunkarar zaɓen cike gurbin da za a gabatar a ranar Asabar mai zuwa. Har ma yake da tabbatarwa da 'yan jam'iyyar su da su kwantar da hankulansu, domin jam'iyyar APC ita ce take tare da nasara a wannan zaɓe da za a gabatar.
Wannan zaɓe da za a yi na ƙarin na cike gurbi da a kira shi ko ma menene, kowa ya riga ya san cewa mu muke da nasara a wannan abun. Duba da in kai duba da 'yan majalisar jiha da za a yi guda 12 da ɗan majalisar tarayya guda biyu, a 'yan majalisar jihar nan a cikin guda 12 nan kusan guda takwas ko tara duk mu muke da nasara, ƙuri'un mu sun fi yawa. Wanda in aka zo wannan guri magana ce kawai in Allah ya tabbatar mana al'umma su ƙara fitowa su tabbatar 'yan majalisar mu sun ci zaɓe. Majalisar tarayya guda biyu ita ma muna da nasara a guri ɗaya, su ma suna da nasara a guri ɗaya, muna da nasara a Tudun Wada da Doguwa, suna da nasara a Fage, wanda muna sa ran in Allah yarda za mu samu nasara a Tudun Wada da Doguwa da kyakkyawar rinjaye. Sannan ita kanta Fagen ba za mu batta ba, za mu zo mu iyayen mu domin mu bawa Allah ikonsa. Kuma al'ummar Kano, mun san al'ummar Kano mutanen jam'iyyar APC ne. Duba da yanayi da aka shiga daga lokacin da aka ce an ambata mutanen Kwankwasiya a matsayin sun ci zaɓe, kowa ya ga irin abubuwan da suke faruwa. Mu kuma mun yarda cewa siyasa dimokuraɗiyya ce, kowa yana da ra'ayin da zai fito ya zaɓi abin da yake so. Kuma al'umma jihar Kano sun fito sun yi zaɓe, ko muna godiya. Kuma jam'iyya ta yi iyayenta ko kuma tana kan iyayenta na gurin tafiya ko wani kotu ko wani abu, wannan wani abu ne daban a gefe. Amma zaɓe an riga an yi shi, an ambata an kada mu, kuma mun gamsu cewa an lissafa ƙuri'a an kada mu. Muna jiran kuma mu ga wani irin mataki jam'iyya za ta ɗauka. Muna fatan mu dai al'ummar jihar Kano a samu nasara, a ce an musu abin da ya kamata.
Amma waɗannan gurare da kake bayyana cewar akwai kujerun da kana ganin jam'iyyarka ta APC ita ce take kan gaba, baka gani za a iya cewa lamarin zai iya sanyaya tunda ana zargin wasu guraren kamar akwai arin gizo da jam'iyyarka ta dinga?
Babu wannan magana a gizo. In magana a gizo ne, ba magana jam'iyya ta ake zargi ba. Ba ma so mu kai wannan batun domin batu ne wanda za mu iya cewa yana kotu. Magana a gizo babu ita a ga jam'iyyar mu. Magana duk wanda ga ƙuri'ar jam'iyyar mu ƙuri'a ce da al'ummar jihar Kano ta fito ta zaɓa. Haka muna jiran ranar Asabar in ta yi al'ummar jihar Kano su fito a cikin 'yan majalisa guda 14 da za a yi zaɓen su. In Allah da muna sa ran za mu samu nasarar duka mu lashe zaɓe, kuma domin mu zo mu ɗora da gwagwarmayar al'umma domin a samu wakilai na jama'a da za a zo a yi musu aikin da ya dace.
Amma gwiwa ku ba ta sanyi wa duba da abin da ya faru a zaɓuɓɓukan baya?
Babu wani gwiwa mu ta sanyi. Menene ya faru? Nasara ce mun yi, mun fito al'ummar jihar Kano sun zaɓe mu, kuma muna da kyakkyawan zaton al'ummar jihar Kano a wannan zaɓen za su ƙara fitowa su zaɓe mu. Da haka ba mu da wani ƙwarin rashin ƙwarin gwiwa, sai dai ƙwarin gwiwa ma insha Allah.
To Abdullahi, sabanin SA Comrade Ahmad Dauda Lawan, abokin birminsa Bashir Sanata.
Wato Bashir Sanata ba
ɗaya daga cikin 'yan kwamitin yaɗa labarai ko na karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC.
To ka san shi cewa ce duba da irin mulkin kama karya da jam'iyyar APC ta yi a jihar Kano, ke da yaƙinin cewa to jam'iyyar ta NNPP ita ce za ta lashe wannan zaɓe na cike gurbi. Sai ce saboda abin da mutane suka duba kenan ai suka ƙi zaɓar sa a zaɓen dugari da ya gabata, ballantana a zaɓen cike gurbi.
Domin sun samu dama suna gwamnati, sun yi alkawarurruka ba su iya cikawa ba, matsalolin al'umma ba su dame su ba, buƙatar gaban kansu ita ce a gabansu, shine abin da suka mai da hankali. To irin wannan dalilin ya sa mutane suka dawo daga rakiyar su, kuma da irin kyawawan manufofi da ƙudurce-ƙudurce da aka ga jam'iyyar NNPP ta zo da su.
Da burin ganin an inganta rayuwar al'umma, wanda shi ake da buƙata a wannan lokacin. To wannan ne yasa mutane suka yi wa ɗariƙar mu ta NNPP, musamman ɗariƙar Kwankwasiya, shiga sojan Badakkare, wanda kuma abin da aka yi a baya shi za a maimaita yanzu, domin inda saniyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma in ta zo a nan za ta tsuguna ta sha ruwa.
Amma akwai guraren da ake gani kamar jam'iyyar taku ita ce koma baya. Ta ina kake gani za ku iya samun nasarar cin zaɓen?
To ai ka san aka ce tashin farko kare ya fi mota gudu, amma sai an fara za a gane wane ne ba wane ne ba. Da haka abin da muke faɗa mu wannan ba zai sa gwiwar mu ta yi sanyi ba. Mun san cewar mutane sun dawo daga rakiyar jam'iyyar APC a dukkan matakai, tunda kaga yanzu an fara walle-walle tsakanin 'yan jam'iyya. Mutanen Gawuna suna ganin cewar Ganduje ne ya cuce su, bai damu da harkar Gawuna kamar yadda ya damu da harkarsa ba. Mutanen Ganduje kuma suna ganin a'a, bakin jinin Gawuna, fasa akwati da aka yi, wannan bakin jinin ne yake bibiyarsa. To kaga sun fara walle-walle, hatta kai jallin da uwar jam'iyya ta ƙasa tana kwaishinin jam'iyyar APC a matakin Kano, tana tir da Allah wadai da yadda suka yi sakaci, duk da kasancewar suna da gwamnati, suna da damar da za su yi abubuwan alheri, suka gaza yi, suka faɗi zaɓe. To irin wannan abin shine ya sa mu ba mu da wani damuwa. Zaɓe ne wanda yake kawai ɗauki mara saɓe za a yi. Jira muke Allah ya kai mu ran Asabar, za mu kuma zuwa don mu tasa gawa irin yadda muka yi a baya, domin duk mutumin da aka zo aka yi zaɓe, duk wanda ya ga irin zaɓen da aka yi da yadda suke da ƙarfin gwamnati, yadda suke da damammaki, suka kashe kuɗi, suka yi komai, amma Abba Gida Gida da Kwankwasawa muka zo muka yi musu falan ɗaya. To wannan zaɓen ma na cike gurbi haka za a yi. In Allah yadda zaɓen da za a yi a kujerunmu guda 14, haka duk za mu zo mu lashe mu cinye ba tare da an wani shawuya an kai ruwa rana ba. Da haka wannan zaɓen abu ne kamar ka ɗauki hula ka cire ta daga kanka ne ka ajiye, haka muke gani, ko kuma kamar kawai kai azumi ne kai buɗe baki da kayan marmari, haka mu muke gani. Duk ba wani abin ta da jijiyar wuya ko balokoko. Su ne suke da tunanin a ɗebo kuɗin ƙananan hukumomi a zo a bayar dan a yi zaɓe. To kuma muna jan hankalin ƙananan hukumomi da kowane ciyaman kar ya ɗebi lalitar talakawa don zuwa a yi wannan zaɓe, wanda wannan abin ɓatawa talakawa dukiyarsu ne. Mu kuma yanzu dukiyar talakawa a bar a ririta ce a jalabta, musamman yadda muke ƙoƙarin shiga gwamnati da yadda Allah.
To Honorable Bashir Sanata, tsohon sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na karɓar mulki a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Kazalika shi ma Ismail Murtala Zawa'i kira ya zo da shi ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suka faɗa a cikin inda ko kuma a cikin ƙananan hukumomin da za a yi zaɓen cika gurbi, da su daure su fito a ranar zaɓe, duk da cewa cikin watan azumi ne gashi ana rana. Yake kira da mutane su daure su fito su zaɓi jam'iyyar ta NNPP, domin hakan ne zai sa a zaɓar wa shi zaɓaɓɓen gwamna 'yan majalisun da za su taya shi gudanar da aikin da za a ciyar da Kano gaba.
Tunda aikin baya yiwuwa sai da ɓangarori biyu dole.
Yawwa.
Mu kiran da muke wa al'ummar jihar Kano, zaɓuɓɓuka da aka yi a baya an ga abin da ya faru, mutane sun fito sun tsaya sun kare mutuncin su, sun yi abin da ya dace a Najeriya, kuma sun yi abin da ya dace a jihohin Najeriya, musamman jihar Kano wacce ake ganin kamar ba za a samu canji ba, amma ga an samu canji, kuma amma an samu wasu gaɓoɓi a majalisu na tarayya, musamman Fage da Doguwa da Tudun Wada, da kuma 'yan majalisu na jiha guda 12, kuma za a yi zaɓen nan ranar 15 ga wata, ranar Asabar, kuma da azumi ne. Kuma muna kira ga dukkanin al'umma, dukkanin musulmai ne, a fito a yi zaɓen nan cikin daraja, cikin mutunci, kuma a zaɓi mutanen da suke da daraja, suke da mutunci a wannan zaɓe. In an yi haka za a tabbatar da wakilai nagari a matakin jiha da matakin ƙasa. Yin haka zai ƙara tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusufa, musamman a Doguwa da Tudun Wada. A samu canji, a zaɓi sojan nan da izuwa tsaya ka'in da na'in yake kare mutuncin 'yan Tudun Wada da Doguwa, kada a zaɓi mutanen da suke cin zarafi na mutane. Yin haka zai ba mu nasara da alkhairi a cikin zaɓukan da ake a Najeriya.
To ai ita jam'iyyar APC daga wani ɓangaren kuma tana ganin cewa tunda Allah ya bawa jam'iyyar NNPP nasara ta ci zaɓe, suna ganin cewa akwai wata maƙarƙashiya da ake shirya domin murɗa zaɓen a karɓe musu. Me gaske wannan zance?
To yanzu labarin da muke samuwa, jam'iyyar APC ta shirya ɗaukan mutane matasa za ta kai su ƙaramar hukumar Fagge domin ta tada tarzoma. To muna kira shi Barista MB Shehu, mutum ne ɗan daraja, ɗan mutunci, mahaifinsa Shehu Azare, ƙaramar hukumar Fagge. Duk mutumin da isan Shehu Azare mutum ne mai daraja a ƙaramar hukumar Fagge, wanda ya taimaki al'umma, ya taimaki addini, ya taimaki malamai. To Barista MB Shehu shi kansa da yake matsayin lauya a yanzu ya taimaki matasa ta fuskar ilimi. To idan an fito an zaɓi irin su Barista MB Shehu a ƙaramar hukumar Fagge, dama kuma shine a gaba da sama da ƙuri'a 5,000. Shi kansa Aminu Suleimanu Goro baya cikin zaɓen nan. Jam'iyyar da take bi baya jam'iyyar LP ce, jam'iyyar nan ta su Obi, wacce suke ƙoƙarin kawo tarzoma a tarayyar Najeriya. Mutane su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a kowane mataki, shine Allah zai taimake mu ba mu nasara mu shiga gwamnati da ƙarfin mu da kwarjinin mu, mu zo mu yi wa al'ummar jihar Kano abin da suke buƙata na aikace aikacen alkhairi, na kawo sauye-sauye, na kawo gyare-gyare, da dukkanin abin da ake yi wanda ba daidai ba ya zama cewa a Kano ana yin daidai.
Matashi Ismail Murtala Zawa'i kenan.
Na jam'iyyar NNPP ba daga ƙaramar hukumar Gwale ko?
Kwarai da gaske.
To Abdullahi, ina ganin sai mu karkare da ɗaukar kalaman Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso.
Wanda ya zo da mai da martani ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ba. Ka san a kwanan baya waɗannan bidiyo ya ɗan yi zagaya a kafafen sadarwa na zamani wanda aka jiyo shi madugun na Kwankwasiya yana yin wasu maganganu akan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Da alama waɗannan kalamai ba su yi wa su magoya bayan shi gwamnan irin su Dr. Musa Ilyas Kwankwason daɗi ba, wanda yake ganin idan ma har akwai wani abu da yake jifan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da su, idan aka bi tarihi ainihin shi Kwankwason ne ma ya asasa su.
Wanda ya ce mai girma gwamna kamar shi ne yake dabanci, kuma wanda duk wanda isan tsarin mai girma Gwamna Ganduje ya san ba abin da ya haɗa shi da harka da ta shafi daba, mai zaman lafiya ne, mutumin arziki ne, kuma duk abin da ya faɗa shi ne yake yi. Domin kwana 2 kafin zaɓe Kwankwasa ya fito a ƙarar a gidan rediyo, duk akwai wannan abubuwan ba shari ba, ya faɗa ice shi in ya ga dama zai iya sa matasa su kama gwamna, tantauna mutum kamar karas. Kaga batun dabanci, ai Kwankwasiya ya tafi kowace dabanci kuma jagoransu ne. Na biyu, ya za a yi a ce an bayyana ku kun ci zaɓe kuma ku juye ku ci gaba da yin dake-dake, kwacen waya, maimakon ka yi murna ka gode wa Allah? Lokacin da mai girma gwamna muka ci zaɓe 2019, wa aka ƙwace a waya, wa aka ƙona a gida, wa aka daka? Amma kun ci gaba da ƙona. Na biyu kuma ka bar mutum dan ya zama wai zama munafiki, ina can ina nan ina ɗaukar labari. Wannan dama duk wanda ya san Ganduje, Kwankwasa ɗalibinsa ne, kuma bai koya masa irin wannan abubuwan da ike yi ba, domin shi mutumin kirki ne, kowa ya sani. Kuma mun gode ya Tinubu da ya riƙe amana, kowa baya tare da shi, amma yanzu da ya ga cewar ta samu kowa yake zuwa gurinsa da niyyar za a komo jam'iyya a ba su wannan mukamai. Wannan ita ce abin da yake akwai. Saboda haka ba wani wanda muke tsoro muke shayi, domin siyasa ce, demokradiyya ce, baki ne, in ka faɗa za mu faɗa, in ka faɗi daidai a faɗa ma daidai, in ka faɗi ba daidai ba a faɗa ma ba daidai ba. Saboda haka wannan ita ce magana, ba abin da ya haɗa mai girma Gwamna Ganduje da harkar daba da lalata matasa. Kwankwasiya ce da jagoransu, an gani an yi zaɓe, sun yi ƙwace, sun duka, sun ƙona ƙona a jihar Kano, kuma kowa shaida ne. Kuma mu abin da muke cewa, idan ana ganin mun yi laifi, gwamna zai kauce, mutanen Kano za su yi kuka, za a ga abin da zai faru a cikin watannai kafin kotu ta yi aikinta da yadda Allah.
To ka ji fa irin wannan martani da Honorable Musa Ilyas Kwankwaso yake mayarwa ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya.
To ai ka ce Kwankwaso. Ba ruwanka, yan gari ɗaya ne.
Wato faɗan da gida Kwankwaso ne da Kwankwaso.
Kwankwaso ne da Kwankwaso, yawwa. Yawwa, idan yan gida sun ji sa iya zuwa su raba.
To mu dai muna fatan Allah ya yi Wane da ƙani.
Wane da ƙaninsa. Eh, siyasa ce, an riga an saba yin ta.
Gaskiya dai. To Salisu, ina ga da wannan barin barka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai shi Abdullahi Lawan Alhatu da muka kasance tare da ragowar abokan aiki, musamman Ibrahim Isaac dan Uwarano, Adam Suleiman da Umma Suleiman Sagagi, ni Salisu Baffayo nake fatan mi sahur lafiya.